Suna wani abu ya faru zamanin Malam Akramakallah, Allah ya gafarta mai, ko ka tuna.
Na.
Wani sarki da ya kawo ziyara sun zo ƙwallo.
Na.
Sun zo ya zo kallon ƙwallo sarkin Kaduna. Sai ce a biya a je a gaishe da malam.
Na.
To da suka zo sai sarki ya tambaya to Allah gafarta malam, yanzu za mu cika sallah ne ko za mu yi ƙasar? Eh, an ko ce kawai maganar ƙasar ma ba ce ma ba ce.
Eh, duk matsalar ɗaya ne.
Eh, matsalar ɗaya ne. Sai ce ai sarki zai cika sallah ne.
Eh.
So tafiya ne ta samu. Su kuma to fadawa suka ce kuma aka rama kalla mu ba su ce ku za ku ƙasar ne. Tunda ku kun rako sarki ne, shi kuma sarki ya zo sako ne.
An ji malam manya, su ƴan cika fada ne.
Na.
Su ƴan cika fada ne, tilasta su aka yi.
Eh, sun cika fada. Eh.
Saboda haka shi ya sa su hukuncinsu ya bambanta da na jagoran tafiya.
Eh. Eh.
Allah ji kan malam. Allah ne ba da kyauta.
Assalamu alaikum. Malam, tambaya na akan mutumin nan na ƙarshe wanda malam ya kawo, yake cewa shi gashi mazaunin gida ne kuma lafiyayye ne. To babu matsalar cewa ko janaba ko rashin lafiya. A'a, malam sai ce idan khafa khurujul waqti yana iya yin taimama. Ya abun yake?
A'a, dama ai yana magana ne bayan ya gaya maka waɗancan dalilai. Rashin lafiya, tafiya, duk an gina su ne akan mutum ba zai iya amfani da ruwan ba. Kila ka gane. Saboda haka hatta marid nan da ya ce mana menene idza khafa khuruj wa kaduba, ai sai da ake maganar rashin lafiya. Kila ka gane. Ba wai mujarradin fitar lokaci ne zai ba shi daman ya taimama ba. A'a, sai da irin sai da wancan lalura. Duk da yake ba na son na faɗaɗa ne sosai don akwai zantuttuka da yawa wanda ya kamata mu ba mawdu'in haƙƙinsa a zama na gaba insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, to mutumin da ko janaba ko dai wani lalura ko rashin lafiya ya same shi, ba zai iya taɓa ruwan ba, to yana so ya taimama, sai ya zamana kuma yana cikin ɗaki ne. Ƙila ba zai iya fitowa ya je ya samu ƙasa ba. Duk da yake na taɓa jin wasu suna ganin wai za a iya yi kamar da garu haka. To mene ingancin wannan magana?
To ala kulli halin duk karatun na gaba, amma ka dai kafin dai a kai, mara lafiyan da ba zai iya fita ba za a iya ɗibo masa ruwa ya yi taimama a ɗaki. Za a iya ɗibo masa ƙasar ya taimama. Garo irin wannan ba a taimama a kan shi, Allahumma sai in ya zama na ba a da yanda za a yi. Sai a cewa duk abin da sana'ar ɗan adam ya jirkita shi ba a taimama a kan shi. Sai idan an kai wani fit da ba shi ke nan abin da aka samu. Kaga ko da muke maganan wanda ya tsinci kanshi a inda babu ruwa babu ƙasa. Ko? Baya, yanzu an shiga cikin lalura. Zai bugi sit ɗin jirgin ko makamantan shi ya taimama ya sallah.
Ya haƙuri malam. To idan ya zamana ko akwai ruwan sama da ya zo, kenan ya kamata mutum ya rinƙa zama cikin, ya zamana akwai ƙasa kenan a ɗakin ka, ƙila ruwan sama zai iya zuwa wataran kana so ka yi taimama, ƙofar ɗakin kuma ya juye ƙasa.
Ana maganan wane? Kar ka buɗe mutum irin abin da muke condemning wanda mata suke yi. Su rinƙa
Yauwa, ya faɗa babban nasi.
To ai eh,
ɗebo ƙasa suna sa a ƙarƙashin gado.
yauwa, to ai das.
Janaba same su su ƙi wanka sai za su yi wanka da azahar.
Last week ya faɗa. Last week ya faɗa.
Ko ba haka ba ne ba? To wannan kaga ba kyau. Amma mara lafiyan da yana zaune ne a ɗaki baya ko fita, rashin lafiya ya tsanani. To wannan ba laifi don an samu ƙasa an zo an aje mishi. Ya rinƙa taimama don ƙila wani lokacin sallan zai zo ba wani kusa. Ko irin gidan 'yan gayu ne, gidan mala'ul ladina amanu, ƙasan sai an yi mil guda kafin a je a samu. Na'am.
Magana akan 15 ga wata.
Na'am.
Irin addu'o'i, akwai addu'o'in da ya kamata manzon Allah ne da ake yi ko shi ake yi a wannan.
A duk waɗannan bid'o'i ne da ake kawowa dangane da Lailatul Nisfi Sha'ban ko? Daren 15 ga watan Sha'ban har a ƙirƙiri wani sallah da sauransu. Dukkan waɗannan bid'o'i ne wanda ma anzalallahu biha min sultan. Abinda muka sani dangane da wannan watan Shine na Aisha ta nuna ba a san wani wata da Annabi ke yawaita azumi a cikinsa ba irin wannan wata. Har ma wani ruwaya ana nuna Annabi yana azumcin shi duka. Sai malamai suka ce dukan da ake nufi ana nufin mu'azzam, yana azumtan mafi yawan shi. In ba haka ba, ai na Aisha ta ce babu watan da Annabi aka ga ya azumce shi kakaf irin Ramadan. Yana yi ne da yawa a ciki. Da wannan ne yasa suke cewa wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Ramadana ya raba, I mean idan watan Sha'ban ya raba kar ku yi azumi. Idan ya tabbata ya inganta, to ana nufin ibtida. Kun gane ku? Wato kawai mutum ya kirkira azumi, yana zaune bai fara azumi ba sai da wata ya raba fara azumi. Kun gane ku? Amma wanda ya saba azuminsa na Ramadana na Sha'ban yana iya share har 20 da wani abu, amma an so ya bar wasu kwanuka na ƙarshe in ya kai kamar 25 ko sama da haka sai ya bari. Cikin dalilan da ya nuna cewa ana yin azumi bayan nisfu Sha'ban, ai hadisin da Annabi ke hani akan saumi yawmi shak, ko ba ga wani Annabi ya ce la tuqaddimu Ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn, ko sai ce illa sawm yasumuhu ahadukum aw kama kana. Annabi ya ce kar ku gabaci Ramadana da azumin kwana ɗaya ko biyu, ya ce sai dai azumin da mutum ya saba yau da kullum, wato shine kamar na Litinin da Alhamis. A gani? To a watan abin da Annabi kuma ya hana kawai shine azumtan yawmin shak, shine can ya hana, wato dan mutum ya hada ya ce to an daɗe ba ana 29 nan ba, ni dai baran fara taimama. Kila mun gane. To wannan babu kyau. A sannan duk wani ibada da sallah da wasu zikirori da wasu addu'o'i da kuma wasu falaloliya da ake kintata ake girba ake faɗa dangane da wanda ya yi sallah ko ya karanta kaza zai samu a wannan watan, dukkanin su ƙarya ne. Babu abin da ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya tabbata kenan kawai azumi. Mun gane ko? Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara maimaita mana kaifiyan yadda ake taimama.
Ai ba mu ma yi maganan kaifiyan yadda ake taimama ba, ba mu zo kan shi ba. Amma dai a dunkule kaifiyan yadda ake taimama, wato bugu ne ake yi, ana bugun ƙasa ne a shafi fuska da hannu. In an so, ruwaye guda biyu ne, ana iya farawa da fuska sannan hannu, ana iya hannu sannan fuska. Wato kamar haka shine ya tabbata a sunna, mutum ya bugi ƙasa haka, kun gane ko? In ya ɗago sai ya kakkaɓe haka, ko kuma ya hure. Ina fata mun gane, sai ya shafi fuskar shi. Kun gane ko? Bayan mutum ya shafi fuska kuma sai ya zo sai hannunsa haka. Kun gane? Bugu ɗaya ne. Ko kuma in ya ɗago haka ya kakkaɓe ya fara hannun, kun gane? Sannan ya zo fuska haka. Wannan shine ya tabbata a sunna. Amma shafa da ake har zuwa nan, zuwa nan, kun gane, har ma a ce ba a raba su haka za ka yi duka, ko haka ake ce sai ka zo haka, ka zo haka, ko sannan kai haka, kai haka, ka zo haka, kai haka, kai haka, kai haka, sannan a ce kai haka. Ko ba haka ba? Wannan bai inganta. Kun gane? Ibn al-Qayyim ya wani magana mai ban sha'awa dangane da taimama. Yace abubuwa guda huɗu ba su tabbata ba daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace babu hadisin da ya tabbata a kai. Yace bugun ƙasa sau biyu da kuma wato shafa hannu zuwa murafukai, duk ba su tabbata ba. Abin da ya tabbata shafa ne zuwa ku'u kawai, bugu kuma ɗaya kawai. Mun gane? Da kuma ƙudurta cewa ba a sallah biyu, kowace sallah sai kai mata taimama, ko duk ire-iren waɗannan ba su tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dai idan mun zo cikin karatun insha Allah, in muna da sauran rayuwa za a yi, ba mu kuma wasu za su gani insha Allah. Na'am.
Ina Malikiya suka samu?
Na'am.
Malikiya suka samu bugu biyu.
Manjawa.
Malikiya ina ka samu bugu biyu nan, ina ka samu bugu Malikiya?
Eh, hadisin dai bai inganta ba. Ina ganin wannan bugu biyu to da aka san shi da gashi a littafan mu na gida, ina aka samo shi? Hadisi ne bai inganta ba ne. Kuma Tun farkon karatun mun yi shimfiɗar yiwuwar samun irin waɗannan matsalolin dama, kuma mun faɗi dalilan da yasa ake samun irin waɗannan matsalolin. A lokacin, kun ga lokacin da mafi yawa su malaman mu waɗancan na asali, su Imam Malik da sauransu, kun ga ba a yi confining ilimi ba, ko a lokacin ne ake kowa abin da ya zo gaba gare shi yake ba da hukunci a wata rana mutum yana da ran shi sai ya gano ya kuskure ya gyara. Kamar shi kanshi Imam Malik haka ya tabbata da an yi haka da yawa da shi a rayuwarsa. An samu wannan matsala tare da shi akan matsalar haila, ya ba da fatawa ya sauƙi. An samu haka akan alula, tsefe yatsu, ko ya ce babu kyau, bai tabbata ba a sunna, daga baya da ya ga hadisi ya zo ya gyara. To wasu kuma sai bayan mutum ya mutu ne ake ganin gyaran, sai a gyara. To wannan shine dalilan da yasa kake ganin littattafan sun cika da irin waɗannan. Ibn Taymiyyah ya littafi mai ban sha'awa dan wayar da kan al'umma akan irin waɗannan matsaloli. Shin ya masa suna Raf'ul Malam an al-A'immati al-A'lam. Na'am. To duka duka wannan zangon mun zo ƙarshen wannan zango ɗin. Saboda haka za mu tafi kamar yadda na ce za mu yi tashi yau. Sai kuma idan Allah ta'ala ya kai mu bayan sallah zai mu dasa da izinin Allah. Duk da yake wasu za su ga yau 9 ga wata ne, muna da kamar kwana 20 ko 10 da yawa. To amma akwai shirye-shirye. Normally idan lokaci irin wannan ya yi, mukan yi amfani da damar mu ɗan shirya muhadarori don ƙara tunatar da juna akan shi wannan ibadar da muke fuskanta. Kuma wanda nake kallo zai wahala ko dai ya zan rana a ce yau ɗin za a fara, ko kafin haka ko bayan haka kaɗan. Saboda haka ba zai yi mu ci gaba da karatu kuma daidai irin wannan lokacin tsakanin magariba da isha ne ake. Saboda haka shi ya sa dole duk karatuttukan a wannan satin za mu dakatar da su, sai kuma idan Allah ta'ala ya nuna mana wancan lokaci. Ina roƙon Allah ta'ala ya ba mu, ya kai mu Ramadana ɗin, kuma ba mu ikon cin riban wato Ramadana ɗin. Allah ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta mu iyayenmu.
Amin.
Wannan shine ƙarshen karatunmu. Da fatan kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Kuma inda wasu tuntuɓen harshe da kuma wani zai ji kila kamar an ɗan taɓo shi, ba manufar a taɓo mutum ba ne. Matuƙar dai a taɓo matsalar ne kowa ya ji, kuma kowa ya ɗauki matakin gyara. Wani lokaci kai da kanka kake karatun, kakan taɓo kanka. Sai ka ji tsam, sai dai dole dai ko ba ka jin daɗi kai ma ka faɗa. Ko ba ka ba? Kaga dara ta ci gida kenan. Saboda haka wannan shine dai a taƙaice, kuma ina mana nasiha dai da mu ƙara jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu taimaka ma junanmu. Wannan Ramadanan, duk da yake kowane shekara za ka ji ana faɗin ba a taɓa ganin irin na bana ba, wato irin na kowane shekara sai an ci irin haka. To tabbas akwai damuwa dai kamar yadda kowa shi damuwoyi iri. Idan azumi ya zo akwai buƙatu da yawa, duk da yake wasu buƙatun muna ɗaura ma kanmu ne ma anzalallahu biha min sultan. Da yawa mukan ɗauki watan azumi wata ne da za mu bararraje, mu rinƙa overloading kawunan, ko ba haka ba ne? Duk ɗan ragin da muka samu na cefanen rana, to sai an fanshi da daddare har ma a ƙara. Wani lokaci har ka ga inda za a yi lissafi, sai ka ga yanda ka kashe kuɗi da Ramadana a ci wajen fagen ciyarwa kawai, sai ka ga kila a watan da ba na Ramadana ba, baka kashe wannan kuɗi. Dare zai yi, sai ka ga an yi koko, an yi ƙosai, ko an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Za a tara maka abinci kala takwas. Shi yasa bincike ma ya tabbatar da ba watan da aka fi yawan kasassaki, musamman da safe, wato irin Ramadana.
Ko ba ka bai ba? Mene dalili? Wannan ciye-ciyen da ake da an ci da daddare kuma bayan ɗan awanni an sake loda. Saboda haka ciki yana yawan ɓaci. Saboda haka mai ƙoƙari dai gani wanda kuma wasu wannan ta wasu ke, wasu kuma wallahi ɗayan nan ma ko kwaf bai da shi. Gashi tun yanzu ana magana buhun gero ya tasan ma 25,000. Gari ya ƙauye a Soba jiya ana cewa 22,000, 22,500. Wani buhu ɗaya ba zai ishe shi ba a wata. Ko ba haka ba? Shinkafa nawa?
40.
Na?
48.
To, ai hawa biyu ne ko? Shinkafan ga dai sanan dai, shi ma dai
38 40.
ƙasa ba za ka samu ƙasa 20,000 nan ba. Ko mummunin ta kuwa. Tamu ma ta gidan, to wancan ma ana samu?
A samu ce aka so ne ba shi aka sata abu.
To, ala kulli halin ka gani, saboda haka wanda Allah ta'ala dai ya sa yana da ɗan shi, to a kula da ƴan uwa, a kula da abokan arziki, ko a kula da dangi. Kuma irin abubuwan da ake yi a masallatai, wanda dan Allah ya ba iko, kar ku gaji. Salo ne na da'awa, musamman a irin yanki irin nan. Kar ku gaji. Ku accommodating mutane, komin yawan su, duk wautan da duk abin da za a yi. Ina ba da mun gani. Zo da kunu, ku zo da abin nan, kuma a sa suga ya ji. Mai lemo ya kawo, mai suga ya kawo. Kun gane? ‘Ya'yan makwabta da aka san, ku duba ‘ya'yan makwabta marayun da ke area, ku ɗinka musu kayan sallah. Ko? Ire-iren waɗannan masallatan da kuke tare da su wanda kuka san ba su da shi, ku ji kansu, ku taimaka musu. Ina fata mun gane. Allah ya taimake mu. Rabbana hab lana min azwajina.